Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 89. Har ya shiga mota yake cewa, "Kin ko kira shi kin ji saukar shi?" Na dukar da kaina ina dariya. Ya ce, "Don Allah ki kira shi." Na ce mishi, "To kawai, amma ba zan kira ba." Na ce a cikin zuciyata, idan ya damu ya kira ni, in kuma bai kira ba a jira har ranar da ya dawo ɗin. Jin za a kawo min wasu kayan abinci, na shiga kicin na auna shinkafa da taliya don tun na garar mu suna nan ba a yi komai da su ba. Na kira Malam Atiku na ba su kowansu leda guda leda guda guda da 3,000 3,000 na cefane akan Allah ya yaye mai wannan lalurar tashi. Suna ta godiya suka fice, kowa ya kai nashi gida don dama a buƙace suke a lokacin, don abin sai shukuran kawai. Na idar da sallar la'asar na jana ta kwaɗa sallama daga ƙofa. Na fito ina karɓar sallamar. Na so na shaida matar amma na manta inda na santa a baya. Muka gaisa da ita cikin sakin fuska take ce min, "Baki gane ni ba ko Hajiya?" Na ce, "Na dai so na gane ki." Ta ce, "Allah sarki, yanzu maji ta min waya wai na zo na zauna da ke dan mai gidan baya nan, kuma ta ce ma za ta bugo miki waya ai. Ni ne Rabin ɗan Musa, uwar goyon Sadauki a baya." Na ce cikin sakin fuska, "Allah sarki, wallahi mama ban gane ki ba, sau da yawa na taɓa sau ɗaya na taɓa ganin ki ranar da kika zo gaida mama ina gida lokacin." Na miƙe tare da amsar ledar bakon da ke a hannunta na shiga mata da shi ɗayan ɗakin da Anta Amira ke sauka a cikinsa. Na ce mata, "Ga ɗaki na inda zaki zauna mama." Tana washe baki ta ce, "Ai da ko nan kika bar ni ma yayi mun wallahi." Na ce, "Kai haba dai, nan nan a waje mama?" Ta ce, "Ina wajen yake?" Nan na je na kawo mata abinci mai yawa ta ci sai da ta ƙoshi tana godiya. Mun yi hira da ita sai magariba da ya gabato muka shiga ɗaki don yin alwala da sallah. Da dare ma muna ɗan taɓa hira da ita, take bani labarin irin zaman da aka yi a baya a gidan su Sadauki, yadda Maji ta sha wuyan su Umma da mama a baya. Sai zuwa 10 muka yi wa juna sai da safe, kowa ya nufi ɗakin shi kwanta. Washe gari kafin duk in ce na fito, na samu ta gyara gidan tas, ta goge ko ina, ta yi wanke-wanke. Na ce bayan mun gaisa, "Haba mama, baki huta ba kuma wannan aikin haka?" Ta ce min, "Haba, to me ya kawo ni gurin ki ba don na taimaka miki ba? Na zauna kuma ina kallon ki haka uwar ɗaki na." Ta ranar ita ce mai gyara gida, iyaka ta ne na mana girki kai wanda za mu ci, ko girkin ma ta ce bata iya ba da abin da muke yi sai da ko girkin ma ta ce bata iya ba da abin da muke sai dai ice, amma in koya mata don wata rana. Shine dalilin idan zan yi girki muke shiga kicin da ita, tana kallon yadda nake ayyukana. Yau satin shi ɗaya da tafiya bai kira ni ba, ban kira shi ba. Muna zaune a falo da iya take ce min, "Wai ke ƴar nan, ni ban ji kuna waya da mai gidan ba mana." Sai da na kakaro murmushi a fuska na don tambayar nata ya zo min a bazata a lokacin. Na rasa me zan ce mata sai na ce cikin murmushi, "La iya, ai shi sai tsakan dare yake bugo waya, kin san lokacin mu ba ɗaya ba ne da su can. Namu nan rana, su kuma suna dare ne." Ta ce, "Allah sarki, ni kan dai in ce yaran yanzu ba kwa wasa da waya da mazajen ku, shi yasa na tambaya ai." Ta ƙara cewa, "Ba dai ɗan nawa yana lafiya ba dai ko?" Na ce, "Lafiya yake, yana nan yawan tambaya, yana ma yawan tambayar ki." Na ce mai ƙalau kike. Tunda na faɗa wa iya Rabi haka shikenan bata sake tambaya na komai akan shi ba kuma. Abu kamar wasa yau satin Sadauki biyu rabon shi da gida amma ba waya daga gare shi. Da farko abin bai damuna, amma daga baya sai abin ya fara ci min rai kuma. Mun shiga ɗaki kenan mun yi sallama da iya Rabi sai na ji wayana yana ringing. Da sauri na isa gurin dan na ɗauka. Murja ce, wato course mate ɗina da muka ɗan shaƙu da ita. Lamban ƙasar waje ne daga US. Na ɗauka da sallama a bakina, na ji ya amsa sallama nawa cikin wani murya, sai kuma muka yi shiru. Na ɗauka Murja ce, wata course mate ɗina da muka ɗan shaƙu da ita. Lamban ƙasar waje ne daga US. Na ɗauka da sallama a bakina. Na ji ya amsa sallaman nawa cikin wani murya, sai kuma muka yi shiru gaba ɗayan mu. Can yake cewa, "Fatima, yanzu kan na shaida dole aka yi miki a kaina don yanda kika nuna baki damu da ni ba." Na ce, "Dole dai aka yi mana da juna, ai kai ma ka san ka bar mai gadi gida baka damu da ni ba." Na ji ya ce wannan kuma manufar.
Maganar ki ne na rasa ke wata irin yarinya ce haka mai taurin kai da ke. Kina nufin idan mun zuba ni da ke waye zai sha wuya a cikinmu ne wai? Ke fa mace ce ba kowa ba. Na ce oh, dan ina mace shine aka ce ban san right ɗina ba ko me? Idan kina ganin halin da kika ɗauko yi min zai sa na daina abin da kike ganin zan daina, sai ki matsayi ga fili ga mai doki na. Na ce ban ma son ka bari dan ni ai na fi son ka bari dan Allah da iyayenka da zuri'arka masu zuwa. Ya ce oh, ashe kin sani kike matsawa kanki? Na ce ni ban matsawa kaina ba komai, ban matsawa kaina komai ba, sai dai kawai ina tsoron mu'amala ne da wanda bai da tsoron Allah kawai. Ya ce na gode, ni ma haka na bashi amsa. Sai na ji ya furzar da iska yake cewa an ce Rabin ɗan Musa na gurin ki ko? Na ce oh iya ba tana nan yanzu ma ta kwanta don muna tare. Ya ce ok, ina son ki kula da ita sosai don tana da mutunci sosai. Na ce insha Allahu zan yi yadda ka ce. Bashir ya kawo miki kayan abinci? Na ce eh, amma ka san akwai su dama kuma ka ƙaro wasu, shi yasa na ɗiba wanda muke da shi na ba su mai gadin ka su ma. Ya ce ok, hakan yana da kyau. Idan kuna da wani matsala dai Bashir yana nan, sai ki faɗa mai koma menene. Na ce ba mu da matsalar komai don iya tana da kirki matuƙa kuma tana ɗebe min kewa sosai a zaman kaɗaici. Murmushi na ji ya ɗan ya ce akwai ta da son hira ai, sai kin gaji kin tashi in dai Rabi ce. Na katse shi da cewa ina fatan kana wa kanka adalci a can ka daina wannan shan mugun abin mai taɓa maka tunaninka akan komai. Tsaki na ji ya ja ya ce ai da kin damu da hakan da sai ki shigo jirgi ki gani don gulma ko? Ya ce kin ga malama, idan kika ce za ki saka min ido haka a rayuwa na wahala za ki sha wallahi. Raina ya ɓaci da kalamin shi. Na ce dama ai zaman wahalar aka kawo ni yi dan raina yayi ta ɓaci a banza tunda ba fasawa za ka yi ba kai. Amma kin san ko ni waye kika yarda aka ɗaura ni da ke haka na ko don kin ga ban maki yadda na kulla ba shine har kike jin daɗin samun gurin ke ki cuta min ko? Na ga idan ban kashe wayar ba haka za mu yi sa'insa da shi akan zancen, ya sa na kashe wayar ɗif. Na ji duk jikina ya mutu a lokaci guda. Miƙewa ne na shiga wanka na ɗauro alwala, raina duka ɓace ina ta faman na tunanin shi wannan dai ba zai daina halin nashi ba kenan yake nufi tunda da an yi zancen fitina ya zo kenan da shi. Washe gari da safe Yaya Bashir ya same mu da iya mun gaisa da yake ce mai yake mun gaisa yake cewa iya mai fahimta. Mun gaisa da yake iya mai mace ce mai fahimta sai ta ba mu guri da shi. Wasu kullum magani ya ciro daga aljihun shi ya kashe murya yana min bayanin yadda zan yi da maganin idan ya dawo sosai. Na mishi godiya da fatan Allah ya sa mu dace gare shi, ya ce amin. Ya ƙara jaddada min na tabbatar da na zuba mishi fa ya ci sosai. Na ce insha Allahu. Na yi murna ƙwarai sai nake ganin kamar har maganin ya ci ko a lokacin ma. Saura 'yan kwanaki a fara azumin watan Ramadana, ko ina ƙasashen musulmi sai shirye-shiryen taron wannan wata mai alfarma da albarka da ke tafe a wannan lokacin ake ta manya da yara da tsofi duk farin ciki suke da wannan wata mai albarka. Zan iya cewa rashin dawowar Sadauki a cikin lokacin da nake gani kamar har za a kama azumi bai dawo ba a garin lokacin. Babu wani abun da na rasa a gidan daga na ci da sha da sauran abubuwa, amma kuma sai na kasa gane me ke yawan haddasa min ɓacin rai haka, na rasa ganewa. Gidan Baba sai abin arziki yake samu daga ɗiya da sarakan shi da abokan arziki na gari. Ba kunya mama take habaici wa baba wai gashi ɗan nashi bai kawo ba, amma fa wayanda ba a son sun kawo don su ne ba a so da alheri. Gashi Allah ya hore masu sun kawo mashi ya karɓa yana washe baki. Kai tun abin yana damuna har ya kai yanzu na daina damuwa da rashin dawowar shi wanda wata 2 kenan rabon shi da gida. Sai ya Bashir mijin Maryam abokin shi shine kawai ke ɗawainiya da mu ta kowane fanni, duk da ban taɓa cewa muna buƙatar wani abu ba a gidan na rayuwa.
Maryam yanzu cikinta ya kai wata 5 kenan a jikinta don har ya turo sosai. Mutum zai iya gane haka a tare da ita, duk cikinmu ita kaɗai ce Allah ya bawa haihuwa. Da ƙafa takan tako daga gidanta zuwa gidanmu don motsa jikinta idan za ta koma. Tare muke fita har iya mu taka mata mu raka ta gidanta don ba mu da nisa sosai. Da dare muna cikin falo zanini da iya Rabi muna hira wajajen ƙarfe 9 na dare a lokacin, sai jin sallama muka yi kamar daga sama. Muka gan shi har ya shigo tsakiyar falon a lokacin. Sadauki ne ya shigo muna gidan da sallamar shi ya murje, ya yi wani kyau, ya yi haske kamar wani ɗan ƙwara da shi. Cikin fara'ar shi da walwala ya shigo mana a lokacin da gani har iya sai sannu da zuwa muke mashi a lokacin. Ganin da ne fuskar shi a sake yake ya sa ni nima taran shi a cikin farin ciki kamar babu komai a tsakaninmu a can baya. Zama ya yi saman kujera tare da faɗin wash Allah iya. Ta ce sannu na wurina da ƙoƙari, an dawo, yaya hanya, yaya aiki da sauran jama'ar can? Na dawo daga kai jakar kayan shi ɗaki na nufo shi tare da ɗan dukawa na rungumo shi, ban damu da wai iya tana gurin ba. Shi ma dai rungumo ni ya zuwa jikinsa. Iya dai kunya ta ji ta juya zuwa kicin abinta. Tana murmushin yadda ta ga mun burge ta sosai a yanayin mu. Zaunawa da ni yayi saman cinyarsa yana sauke numfashi tare da kai hannun shi a saman wuya na hankali yana ɗan shafawa. Cikin limshe idanuwansa daga inda iya take a tsaye take cewa uwar ɗakina, na ce ko sabon girki za mu ɗora wa yaron nawa ne. Ita ce ta dawo mana da hankalinmu muka tuna a inda muke zaune a lokacin. Da sauri ya ce a'a, ku bar shi kawai, zan sa a kawo abin da zan ci yanzun nan kafin na yi wanka. Miƙewa dai daga cinyar shi nake cewa iya, zo zauna ki huta abinki, ai ɗan naki bai fiye damuwa da abinci ba idan ba shi ya so ci ba, kuma ba ma komai ne yake ci ba shi, dole yanzu salon abincinmu ya canza ai. Maimakon ta zo ta zauna sai ta shige ɗakin ta yana tambaya na yaya muke, ya zaman mu da Rabin ɗan Musa? Na ce ba ta da wani matsala wallahi, ita ai mutum ce mai daɗin zama, ga tsafta ga aiki, ba ta gajiya wallahi. Sai ganin iya muka yi da ɗan jakar bakwanta ta fito daga ɗaki tana faɗin uwar ɗaki na, ni kan zan tafi tunda mai gidan ya dawo yanzu. Da sauri da ni da shi muke haɗa baki cewa haba dai, ina kuma zaki kuma iya? Ya ce Rabi, ina kike nufin zaki kuma? Ina nan zaki zauna gaba ɗaya kina ɗebe mana kewa kuma. Ta ce a haba nawa, ina zan zauna a tsakaninku na hana ku shaƙatawa kuna sabbin ma'aurata da ku? Ya ba fa inda zaki, idan kika tafi dawa kike son na zauna a gidan nan idan ya fita shi ko baya garin? Ba sai na dawo ba idan ya yi tafiya ɗin, amma zan zauna na hana ku hutawa a tsakaninku ai. Murmushi ya tare da miƙewa ya nufi inda take tare da karɓar ledar hannunta yana cewa wai maji bata faɗa maki cewa zama zaki yi mana a gidan nan ba? Ta ce zama? Alhaji ya ce ai babu inda zaki, dan kin zo kenan nan za mu zauna da ke, gashi kuma na yi sa'a uwar ɗakin naki ya zo ɗaya da ita yanzu. Murmushin jin daɗi iya Rabi ta ce ai alhamdulillah idan ka yi sa'ar mace ta gari da kowane namiji ke buƙatar samu a rayuwarsa. Murmushi ya shiga ɗakin ta ya ajiye mata jakar kayan ya fito. Bayan ya bi ɗakin da kallo ya ga komai akwai shi a ɗakin da rayuwa ya fito, bai zauna ba don ya fahimci zaman shi zai takura mata, sai ya wuce ɗakin shi direct. Cewa iya ne bari na je na haɗa mai ruwan wanka ya ɗan watsa ya ji daɗin jikinsa. Ta ce a fito lafiya Hajiya. Na bi bayan shi zuwa ɗakin, yana duƙe yana cire takalman kwabashin baƙaƙen da ke ƙafar shi da safa. Da sallama na shiga ya amsa min yana ɗagowa daga duƙen da yake. Yadda ya amsa min a cikin sakin fuska ya sa na ƙarasa gurin shi. Cikin ƙwarin gwiwa ya zuba min idanuwan shi. Na ce yaya hanya, ya gajiya kuma? Ƙalau ya bani amsa. Da hakan na kai gare shi tare da ƙoƙarin fara ɓalle mai ainihin rigar shi ta gaba. Cikin sanyin murya na ji yana cewa kin huce kenan da mijinki Fatima? Na ce don girman Allah yaya ka daina wannan maganar, a dai gyara gaba please. Wallahi yaya, yadda ka san mama ba ta ƙaunar wannan abun da kake, haka zalika ni ma bani ƙaunar ganin ka cikin wannan irin yanayin, don kwata-kwata ban iya controlling ɗin kaina a hakan. Nakan ji ni ne kamar wata mara sa'a a cikin mata, don sai nake ganin kamar duniya za ta zage ni a dinga nuna ni. Wata uwar harara ne ya balla min ba shiri na kama bakina na kasa ci gaba da magana ta. Cikin maganar tausayi ya ce min don kina son na daina Fatima shine zaki dinga nisanta kanki da ni?
Saboda kin mayar da ni shashasha haka kike zaton kowa yana ɗauka na a idon shi ko? Na katse shi da cewa ka san halin mutane yanzu yaya, ba za su iya faɗa maka gaskiya ba a gabanka don abin hannunka. Masu sauraro, ma da kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisala.